Wani hira da aka yi da Hadiza Gabon da kuma a Ummi Nuhu, tsohuwar jaruma ta masana'antar Kannywood. Wannan hira hakika ni dai akan kaina ban san wani ba, wannan hiran ya daga mun hankali ƙwarai da gaske. Na ɗauki wasu darussa a cikin wannan hiran nasu da suka yi. Na ɗauki wasu saƙonni a cikin wannan hira. Ita wannan jaruma Ummi Nuhu, tabbas a lokacin da take kan ganiyarta ta samu ɗaukaka, ta samu suna, duk inda ake so a je Kannywood ne ke kai mutum. A lokacin ta taje, a lokacin ta taje ta samu jama'a, duk inda ta je jama'a su je su kewaye ta, su zo inda suke, su zo inda suke, da zo inda suke. To amma yan uwa, da take wani hira take wasu maganganu a yanda yau an wayi gari wasu man ta kira su a waya ba sa ɗauka, wasu man tana neman taimako, ita ne take neman kuma taimako a wajensu. Ta yiwu ma watakila wasu ma ta taimaka musu, kaɗan ne suke iya tsayawa su taimake ta. Saboda me? Yanzu babu wannan ɗaukaka, yanzu babu wannan ɗaukaka. Ta faɗa abubuwa wanda kusan in mutum na da imani sai abin ya taɓa zuciyanka wanda zai kai ya saka kuka. Tana faɗan rayuwanta ne, abin da ya same ta a cikin rayuwanta. To akwai buƙatan wannan abu da ta faɗa, kowane irin mutum ya ɗauko wannan maganganun nata ya ɗaura a kansa. Idan kana ganin kuɗi ne da kai, za a zo a wayi gari in baka mutu ba kuɗin za su ƙare. Idan mulki ne a hannunka, za a wayi gari mulkin zai ƙare ko ka sauka a wajen. In wani abu ne na ɗaukaka, kamar yadda kafin zuwanta akwai wanda suka samu ɗaukaka sosai, ita ma ta zo yau sun tafi. To wanda suke wajen, da yawan mutane suna cewa wannan wa'azi ne ga matan da suke Kannywood. Ni kuma fahimta ta ba iya matan Kannywood ko mazan Kannywood, har wanda mu wanda ba ma cikin Kannywood din gabaki ɗaya, muna wannan abun darasi ne a gare mu. In ka kalli rayuwan, in ka kalli abin da take faɗa, sai ka ga abin da zai nuna maka kawai girman Allah. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin kowane irin abu, in kai mai basira ne, in ka kalla zaka tabbatar da cewa Allah nan guda ɗaya ne. Allah nan guda ɗaya ne. Yau ba jama'an, ba kowa, ba kuɗin, babu. Kaga wannan abun tausayi ne. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mutanen da manzo Allah zai ce ka ji tausayin su. Mutumin da zai samu kuɗi, kuɗin ya zo ya ƙare, mutumin da zai samu ƴaƴa zo su mutu, da kuma jahil malami a cikin jahilai. Irin waɗannan mutane abu ne wanda ake tausaya musu. To a irin ɗaukaka irin tasu da suke samu, yau gashi an wayi gari rayuwar ma sai a haka. Har a fim ɗin ma, dan ta ce ita bata iya komai ba, bata iya wata sana'a ba sai fim. A fim ɗin ma ba a yi da ita, a fim ɗin ma ba a yi da ita. To ina masu girman kai, ina masu ganin mu ne, ina masu hawa motoci da waye da sauransu? Kuna ganin ita kaɗai ne wannan ayan zai iya sauka a kanta? Wallahi ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kuma abin zai yi dawa kanku. Idan da ana yi da ku, kuna ana kiran ku, kuna masu aikin su, kuna musu walakanci, kuna ja musu aji, za a zo a wayi gari ku ne kuke bin su, inda ya harkan kuke so. Kuma abin da ya ban tausayi daga ƙarshe, ta ce ba taɓa yin aure ba. A kowa ya kalli hotonta ya ga yadda ta rame da sauransu. Wallahi da ta yi aure a lokacin, da abin ba zai kawo zuwa wannan ba. Duk rufin asirin mace, duk macen da take gidan aure, in dai ba wahala take shi a gidan auren nata ba, in dai da mijin kai, ko tana wahala, akwai ɗan bambanci tsakanin wacce ba ta yi auren ba, akwai wannan bambanci. To da Allah ya zuta da samun miji, to da lallai za a samu a 'yan canje-canje na wasu abubuwa. To wannan abu da ta faɗa, wallahi hankali na ya masifanta shi. Dan lallai muna daga cikin wanda muke kallon a me yake da suna fim ɗin Ummi Nuhu a da. Ya sani, kowa ya sani, a irin lokacin ta ta samu ɗaukaka, ta samu duk abin da. To yau an waye gari babu, har tana maganan ba ta iya riƙewa, tana kuka. Kaga wannan abun a tausaya mata ne. Amma ni tana faɗa ne sai na ɗauki abun sai na ɗaura akan kaina. Duk abin da kake gadara da shi ko kake ganin wani abu, za a iya wayewa gari Allah ya raba ka da wannan abu. Sai na ɗauki wannan abun sai na ɗaura a kaina kamar misali. To wannan misalin ya kamata ya zama yawa ɗan uwanta wanda suke wannan harka. Duk abin da za ku yi, ku yi shi cikin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku.
Ci tsoron Allah, ku yi shi cikin tsoron Allah, ku yi shi cikin girmamawa da mutuntawa da kamewa da riƙe mutuncinku. Amma yanzu da yawa matan ma in ba an yi hotuna an fitar da wasu bangarori na jiki an nuna wa duniya ba, ana ganin kaman ba za a samu ɗaukaka ba. Ana ganin kaman ba za a samu ɗaukaka ba. Idan ba an yi hotuna na banza, an yi rawan banza, an yi abin nan na banza, ana ganin kaman ɗaukakan ba za ta zo ba sai a haka. Wannan ɗaukaka Allah wadare da ita, irin wannan ɗaukaka. Irin wannan ɗaukaka Allah wadare da ita. Wallahi na tausaya mata ƙwarai, kuma Allah zai kawo mata mafita insha Allah. Allah zai kawo mata mafita, Allah zai kawo mata mafita. Dan abun tausayi ne. Abun tausayi ne. Wataƙila lokacin da take harkan ma akwai wanda tana harkan ma, wataƙila wasu daga cikin masu yin ɗaukan fina-finan yanzu wataƙila wani ma ko kusa da ke bari iya zama saboda ɗaukakan ta a lokacin. Amma yanzu za ta iya neman su sata a fim ko na ko kuma suna ganin cewa ta tsufa ba za a yi da ita ba, za a aje ta ɗauko sabbin jini. Kuma da haka rayuwa ke, haka rayuwa ke. Duk abin da za ka yi ka riƙa duba lamarin, ka sa Allah a cikin lamarinka. Wallahi na tausaya mata ƙwarai. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tsare imanin mu. Allah ya inganta farkon mu da tsakiyar mu da ƙarshen mu. Allah ya sa ke mu yi kyakkyawan ƙarshe. Duk wannan abin da muke gudu a ƙarshe ake dubawa. Duk wannan rayuwar da muke gani rayuwa ce ta banza, rayuwa ce ta wasa. Mutuwan ya za ka mutu, a wani hali za ka mutu, in ka mutu kana cikin 'yan aljanna ko kana cikin wuta. Wannan rashin sanin wannan kadai ya isa ya sa mutum ya bi Allah, ya isa mutum ya zama mutumin kirki. Wallahi hiran ya ban tausayi, ya ban tausayi. Kuma kira ga su 'yan uwansu, yawanci a wanda suke wannan masana'antar taku, idan mutum ya samu aka daina yi da shi, aka daina yi da shi, to kamar ana samun ƙarancin taimakawa. Duk da dai ana kiran sunayen wasu, kamar da ita na ji ta kira sunan Ali Nuhu ya taimaki, to haka ake so duk wanda yake da hali ya taimaki na ƙasa da shi. Yanzu ka duba tana magana cewa akwai wanda yanzu wanda suke tashi a yanzu in suka ganta ma ba kamar kunyan yi mata magana suke, suna girman kai su mata magana. Malam, ka ganta rayuwa take ko? Ka ga yacce rayuwa take, suna kunya ko suna jin nauyin su yi mata magana, suna ganin level din ba ɗaya ba ne, girman ba ɗaya ba ne. Wannan kada ya isa sa mutum ya bi Allah ba, ya isa mutum ka bi Allah. Lokacin kuma da ita take tashe ta yiwu ba su isa su zo inda take ba ma. To su ma haka, kuma an kuka gama za ku tafi, wanda suka zo su ma haka za zo su muku. Saboda ka ringa samun taimakekeniya tsakanin ku, ku riga taimakawa. Duk da na san ana yi din, amma a ƙara, ba na ce ba a yi ba, amma a ƙara, a ƙara taimaki, a taimaki duk wanda ya kwanta, a taimake shi, a taimake shi. Tunda duk tare kuka bai wa masana'antar taku gudumawa. Duk abin da ake yi na ɗaukaka da waye da waye duk kun samu, don kuna samun ɗaukaka a wani ɓangaren, kuma kuna ɗauka, kuna ɗaga a martaban shi masana'antar taku ne. To saboda haka dan Allah a ringa taimaken yan uwa. Duk irin waɗannan wanda suke buƙatar taimako, marasa lafiya, wasu kuma za su fito gidan rediyo suna neman a taimaka musu, kuma tsofaffin jarumai ne a baya. Irin wannan ko kuna da yadda za ku yi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo.
An kawo shi masallacin Abuja bai san inda yake ba. Ina faɗa wannan tsakanin da Allah ne, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Ina
والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه
Kun san na fassara ayan nan da ya karanta? To bayan ya zo a taƙaice dan ba lokaci, malam ya zo ya ɗauke shi, ya hana shi shaye-shaye, ya ɗauko shi aka kafa haya Islami, ya kawo shi, ni yana gaba da ni, amma tare muka yi haya Islami. To ya saba shaye-shaye ba zai daina ba. Ya zo masa jiki, ƙarshe yanzu da kasan Lipton haka ya mai da wuri, dafa shi ake sha. Wasu abubuwan ba za mu faɗa ba dan manya ne, kar ka ce wai mun zurfafa wajen ɓatawa. Da aka zo ya yi haya Islami ya gama, ya yi university ya gama. Ali Kazaure, sunan kansilan Ali Kazaure Bulus a lokacin. Sheikh Muhammad Sani Jingir zamanin NRC da SDP ya ce a kira yaran nan, aka kira muka zo. Ya ce ban yadda ba, garanmu duk musulmanmu a ce Bulus ne kansilan mu, ya ce ba mu yadda ba. Ya ce ku je ku zauna. Muka je muka zauna. Ya ce to ku fidda ɗaya. Da muka zo sai ya fidda shi, ya fi mu shekaru, ya fi mu, kuma shi ya yi digiri, mu ba mu ba a lokacin. Sai malam ya ce to ya nuna shi, ce digital imam ɗin da kuke gani, ya ce kai ne kansilan. Malam ya sa ya siyo fom ya sa mar hannu, ya ci kansila a NRC. To ka san siyasa da neman aure in ka shiga 'Yan siyasa, 'yan SDP suka shiga bincike, sai da mana duk police station ɗin da ke Jos North yanzu aka je ka bincika, wallahi sai da ka ɗauko file. Akwai file ɗin shi, in bai ma yarinya fyaɗe ba to ya saci mita. Suka tattaro abubuwan. In kuka zagi malaman mu sai mu tona muku. Ƙarshe za a tura shi, da aka duba fom ɗinsa wanda ya rubuta hannu ya sa hannu shine Sheikh Ismail Idris. Sai alƙali ya ce wannan a ƙa'idar dokar Najeriya ana kiransu authority, ba sa gangancin rusa ƙasa, saboda ƙungiyar da ya kafa ita kanta Najeriya tana cin albarkacinta. Shine sanadin da ya sa aka bi shi. Kuna jin wannan? Da aka zo ina yanke karatun in gaya muku waye shi. Wani malami rikici ya haɗa su a jihar su can ta Gongola. Suka koro shi, malam ya ɗauke shi ya ajiye shi a nan Jos. Suka ce ba ɗan goyo ba ne, zai maka illa. Da aka yi tawaye, lokacin da ya tawaye a Jos layin Idi mai barkono, Jama'atu Nasril Islam, yan ɗariƙu da wanda suka ce su ma yan tawaye suka taru ranan. Ni a layin nake, a gidan Idi mai barkono nake. Shi Idi mai barkono a gidansa nake ni. Malam iya kallon ka inda ka san Idi haka suka cika. Yana sakin malam, ana kabbara, ana dariya, an rusa izala. Sai shi ya taso wannan digital imam din. Sai ya ce jama'a, aka ce na'am. Ya ce wallahi billahi duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail ya yi sallah ga 5,000. Sallah fa 5,000 na wancan lokaci ba, kusan shekara 30. Duk wanda ya taba ganin Sheikh Ismail ya yi sallah ga 5,000. Baya sallah, baya sallah. Muna ko ba ku san me ake yi ba, kuna shirme. Na zo na man raddi mai ƙarfi a masallacin Angorogo. Na caccake shi, na faɗi wannan abun gaba ɗaya da aka yi. Da shan wiwin, na ce ku zo police station na Angorogo, na ce wallahi akwai file ɗinsa. Daga nan ne sai gudu Abuja. Tunda na masa wannan raddi, lokacin ina da ƙuruciya, ina jefa abun fata-fata.
Wato a gaskiya muna cikin matsala a cikin ƙasar nan, muna cikin matsala, gagarumar matsala. Abin da ke faruwa tsakanin maluma yanzu, ka duba abin da wannan bawan Allah, wannan malami, babban malami irin wannan, yana wa ɗan uwansa, yana mishi irin wannan cin mutunci. A ce malamai ne kuma su ne suke irin wannan, ko ba yara ba, wanda sun manyanta, girma ya kama su. Yana shan wiwi, dan wiwi ne kaza kaza, ya maida wiwi kaman Lipton haka yake sha kaza kaza kaza. Kuma babban malami yake gaya wannan, har yana kama sunansa. Babban malami ne. A kaddara misali ko da ba shi da almajirai, yana da yan uwa, yana da yara, yana da mata. Wannan abun ai zai taba shaksiyarsu. Muƙaddara ma abun a ce haka ne, ai ina ganin za a rufa mishi asiri. Muƙaddara ai sai a rufa mishi asiri. To ba dai ma ko maganan ba lallai ta zama gaskiya ba. Kuma sannan duk wanda malamin da ya kafa kanshi ba a kujeran malanta, kaman wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin mutuncin mutane. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba la'anan ba ne, ba fahishin ba ne, ba mutum ba ne mai yawan la'antar mutane ko mai yawan mutum mai yawan alfasha. Amma yanzu sai kaga malami zai ajiye abun nan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Mukaddara duk abin da ka faɗa haka ne, amma dai akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man satara musliman satara wallahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturta wani abu na musulmi, Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Mukaddara ma haka ne. To shi sannan shi wannan karatun yana daga cikin wani babi ne wannan? Na tauhidi ne ko na tafsiri ne ko na hadisi ne wannan? Da za mu zai ka na babban malami wanda idan za ka zo ka ga almajiranka su ma sun kafa kyamara suna cin mutuncin wani babba, tunda kai ka ce wannan mutumin ya ɗara ku a shekaru, kaga ba yaro ba ne, kai ma ba za a kira ka yaro ba, bare shi wannan wanda kake magana a kansa. To yanzu ka zo ka ga sun ajiye kyamara suna zagin mutane ko suna zagin na sama da su, yanzu kai ba wanda za ka yi musu magana ba ne su bari? Ba wanda za ka yi musu magana ba ne su bari? Abu ne wanda ya kamata ce amma mutane suna yi, amma kuma sai gashi wai malamai ne suna yi, malamai ne suna yi. Wannan abun ba daidai ba ne. Irin abubuwan da suke yi a da wanda suke aibata 'yan ɗariƙu da sufaye da waye da sauransu, yau gashi nan a cikinsu ake wannan abun. Su ya su ne suke yi, manyan su su yi, yaran su yi, manya su yi, yara su yi. Ba wani mutum wanda bai taba yi ma wani ɗan uwansa raddi ba, babu.
Wanda in an taɓa shaksiyarsa baya jiran wai wani ya zo kare shi, da kansa zai kare. Ka duba wannan magana, babban mutum malami irin wannan, babban mutum malami wanda a ƙasa a gaba ɗaya an san shi, wataƙila yadda aka san shi ma kai ba a san ka haka ba. To amma kuma ka zo kana ƙoƙarin dangana shi kalman wiwi, shaye-shaye da waye da sauransu, har da ƙwace wa mata. Haba da Allah, haba, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Malamai, ku haɗa kanku. Idan ba ku haɗa kanku ba, waɗanda suke biye da ku ba za su haɗa kansu ba. Ku ne ya kamata a ga kanku a haɗe. Wallahi wannan abun yana mun zafi, yana mun ciwo. Duk da dai aƙidar mu ba ɗaya ba, to amma aƙidar mu ba zai hana mu faɗi gaskiya ba, dan abin da ake tafiya kai ba daidai ba ne. Tun mutumin da ya kamata ya zama yanzu al'umma ita ce a gaban ku, ba shaksiyar ka ba. Maluman da sun sadaukar da rayuwarsu ne dan su haska al'umma mai tasowa. Amma mu yanzu tafiyar da ake, wasu malamai a Najeriya suna ƙoƙarin kashe generation da su taso ne. Me yasa nace suna ƙoƙarin kashe generation da su taso? Da kowa ya sani a kowane garin ka jira ka samu akwai zauruka da ake karatu, ake karatu, ake karatu, ake karatu. Yanzu irin wannan zaurukan kusan sai kaga nema suke su bace, saboda wannan karatukan da ake na media da irin karatukan da ake a masallatai sun kashe wannan. Neman ilimin yana nema ya gagara. To yanzu ba neman ma ilimin ake ba, cin mutunci ne. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wanda akwai abin da ya fi haka muhimmanci a rayuwar mu, akwai abin da ya fi haka muhimmanci. Gaskiya irin waɗannan abubuwa ya kamata a gyara. Gaskiya ya kamata a gyara. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Asadu, ka yi haƙuri, wallahi tallahi tun da shekarar nan ta kama ban taɓa jin baki dahumi irin ka ba. Ban taɓa jin magana ta ƙidahumanci dai da jahilci. Ka yi haƙuri. Ba wannan yau karatu ne za mu yi zalla wallahi, kuma ba ma raina ba ma a ɓace yake ba. Bare in yi wata magana mai zafi. Amma dai fi sabilillahi, tsakani da Allah, kuma da zuciya ɗaya da niyya ɗaya nake faɗin wannan maganar. Wallahi tallahi ban taɓa jin ƙidahumanci irin wannan ba.
Foto wallahi an daɗe bai shi yin mutane Najeriya irin foto ba. Ka ce kai tunda shekarar ne ya kama baka ga mutum ba gida ce ba gida humi gida humi da magana ta gida humanci irin wannan magana da wannan mutum yayi ba. Sannan kuma jahili, sannan wai ce wai ayi haƙuri, shi a haka ma rasa ba ɓace ki wannan magana ba, yau karatu kawai za yi. Da zai da na sai ɓaci da Allah me zai faru kenan? Tunda yanzu ka ci mutuncin mutum kuma ka ce haka ma ranka bai ɓaci ba, to yanzu idan ranka ɓaci me zai faru? Wato yan uwa, wannan abubuwan da muke ake ta aikatawa yanzu wannan shi ma malami ne wanda ke zagin malami ne. Na mamakin wasu irin karatuka kuke ba wannan almajiran naku, me suke ɗauka? Malami ba shi da cikakken tarbiyya na idan wani ya yi ba wani mutumin da ba za ka iya kafe shi ka ci mutunci ko ka zage shi ba. Magana da shi Asabe ya yi, ba ma tare da shi a wannan magana, ba ma tare da shi a wannan magana, ba ma tare da shi. Amma cin mutunci ba daidai ba ne. Ya kamata a gyara irin waɗannan abubuwa, a gyara irin wannan tafiya, ya kamata a gyara. Duk da na sani akwai mutanen da yanzu an ce an hana wa'azi na zagin mutane da kafirta mutane da cin mutuncin mutane, to ba za a ƙara jin su ba. Akwai irin waɗannan mutanen. Yanzu ku waɗannan duk tafiyarsu da duk mutane wanda suke kiran kansu su a yan ƙungiya ne, watakila su sun ce salafiya, watakila kuma su ce su wahabiya da sauransu, duk yan ƙungiya ne. Kuma alhamdulillah irin abubuwan da kuke wa maluma a da shine yanzu ku aka samu a cikin ku aka samu wanda su ma suke muku irin wannan abu. Irin wannan abubuwan kun gaya wa malamai, kun gaya wa shehunan mu, alhamdulillah. To yau gashi nan Allah tun kafin a je ko ina ku ya ku ƙungiyar taku ta rikice. Wannan ya zagi wannan, ya zo da duk yan ƙungiya ɗaya ne, duk yan ƙungiya ɗaya ne, duk yan ƙungiya ɗaya ne, da shi asalin da shi baffan duk tafiyarsu ɗaya. To amma gashi da yake da suna ana cin mutuncin mutane, a zagi wannan, a zagi wannan, wanda ba daidai ba ne, ba karantarwa manzo Allah ba ne wannan ba. Wallahi ba karantarwa manzo Allah ba ne, wallahi wannan ba karantarwa manzo Allah ba ne, wallahi ba karantarwa manzo Allah ba ne. In mutum yana abin da ba daidai ba za ka yi mishi raddi, amma cikin hikima da wayo, ba wai ka kama sunan mutum ka ci mutuncinsa, ka yi kaza, ka yi kaza, bai dace ba, bai dace ba. Amma mutum ya faɗi wani abu, musamman wata gida ka kana da number sa, ka kiransa ku yi magana, wannan abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ka yi kaza, ka yi kaza, ku ɗan yi maganganu a matsayin ku na malamai, ku fahimci juna. Amma yanzu ba haka ake yi ba. Allah Allah ma ake yi, a ji ka aikata wani abu, a fito da kai, a zo a nashara ka, a zo a daɗe ta ka ce gashi ka faɗa, ai ga jahili yayi magana, ga jahili yayi magana. Ko billahi lazi wanda suke magana sun san ba jahilin ba ne. Duk mutumin zai buɗe bai karanta, ya rubuta, ya karanta, ya yi magana, an san ba jahili ba ne. Ana ga mu Allah ya tsarkake mana imanin mu, amma wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Wallahi abin ne kawai ban mamaki ko ban dariya.
Wai shi aka ma ransa ba bace yake ba. To idan ran shi ɓaci da Allah, me zai faru kenan? To Allah ya tsarkake mu, Allah ya tsarkake mana imanin mu, kuma Allah ya gama ayyukan mu da karɓa. Allah duk abin da muke, Allah ya sa karɓaɓɓiya ne, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya hana mu ganin laifin wasu mu, Allah ya sa mu ga laifin kanmu da kanmu, dan dukkan mu masu laifi ne. Dukkan mu mun yarda cewa mu masu laifi ne. To saboda haka Allah ya tsare mana imanin mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnonin ranar Juma'a guda takwas wanda ya kamata duk musulmi ya aikata inda iko, wanda aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, sahabbai ma sun aikata. Na farko, wanka ranar Juma'a. Na biyu, sanya turare. Na uku, karanta Suratul Kahfi. Na huɗu, kirdadon lokacin da ake yin addu'a, lokacin da ake karɓan addu'a kenan, kamar lokacin da liman yake huɗu ba, yana da kyau mutum ya tsaya yayi addu'a a wannan lokaci. Na biyar, sanya kaya mai kyau. Na shida, yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Na bakwai, sammako da wuri dan aje masallacin, a samu aje da wuri. Zuwa da wuri masallaci ranar Juma'a yana da falala da yawa. Na takwas, yin asuwaki. Waɗannan abubuwa duk an same su daga ba'alin sahabbai da kuma shi ma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan. Allah ba mu ikon aikatawa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku.